To fa, 'yan masana'antar Kannywood, wato 'yan fim ɗin Hausa, sun fara mayar da zazzafan martani zuwa ga wani ɗaya daga cikin manyan malaman Izala, Albani Gombe, da shi da ragowar wasu daga cikin waɗanda suke kushe 'yan fim ɗin Hausa, suke gaggaya musu maganganun da ba su dace ba. Inda ɗaya daga cikin shahararrun jaruman fim ɗin Hausa, wato Musbahu M. Ahmad, ya fito ya yi wa Sheikh Albani Gombe wankin babban bargo tare da caccakarsa, tare da ƙare masa tatas, da shi da wasu daga cikin malamai waɗanda suke caccakar 'yan fim ɗin Hausa, inda shi Musbahu M. Ahmad ya bayyana cewa ya ba za fa ta yiwu su zura ido kawai wasu daga cikin malamai su fito su dinga yi musu ƙazafi, suna yi musu ƙazafi, suna yi musu ƙarya, suna kiransu da cewa su 'yan luwaɗi ne, karuwai ne, kawalai ne, da sauran dai maganganu, wanda insha Allahu za mu danna bidiyo a ji irin maganganun da shi Malam Albani Gombe ya faɗa, inda wannan ta yi wa 'yan Kannywood zafi, inda shi Musbahu N Ahmed, ɗaya daga cikin fitattun jaruman Kannywood, ya fito ya ce wallahi ba za su lamunta ba, dole su fara ɗaukar mataki. Duk wani malami da ya ƙara fitowa ya musu irin wannan cin kashin, ya musu irin wannan ƙazafin, wallahi tallahi su ma za su hau mambarinsa su caccaki malami su ƙare masa tatas, tunda Najeriya ba doka, kowa sai ya fito ya taka wanda ya ga dama, amma gwamnati ba za ta ɗau mataki ba. Insha Allahu yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu za mu sa bidiyo a ji abin da shi Sheikh Albani Gombe ya faɗa. Daga bisani insha Allahu za a ji zazzafan martanin da shi Musbahu M. Ahmad, babban shahararren jarumin Kannywood fim ɗin Hausa, shi ma ya mai martanin da mayar yanzu insha Allahu.
To jama'a, ku saurari wannan bawan Allah ku ji.
‘Yan Kannywood, ‘yan iska, fetsararru, lalatattu, karuwai, kawalai, ‘yan luwaɗi su ne suke ba da mahangar menene ƙasar za ta yi. Su ake bawa kwangilar tallata shugabannin da za a zaɓa. Ƙasar da waɗanda suke mafiya lalata da fanɗara su ne waɗanda ake ainihin wato ɗauka a matsayin su ne mahangar al'ummar ƙasar. Mawaƙi ya yi gaskiya.
To, jama'a, kun ji dai abin da wannan bawan Allah ya faɗa. To, na farko dai ina so in ja hankalin mutane cewa lokaci fa yayi, wallahi ba za mu lamunci mutane su rinka hawa mumbari da sunan malinta suna cin zarafinmu, suna cin mutuncinmu ba, domin ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. Babu wata aya ta Alƙur'ani da ta ce kai mutum ƙazafi, hasali ƙazafi yana da hukuncin sama a addinin Musulunci. Sannan babu dalilin da za ku dinka hawa mumbari da sunan malinta, saboda muna girmama kalmar malinta mu a society ɗinmu na Malam Bahaushe, Hausa Fulani, muna girmama kalmar malinta saboda girmanta a cikin addinin Musulunci. To ba wannan dama ta sa muke yin shiru da duk abin da ake mana. Amma in ka ɗauki lalacewar Najeriya, kashi 60 na lalacewar ƙasar nan waɗannan malaman ne 'yan jari hujja masu da'awa da ci da addini, su suka lalata ƙasar nan. Wallahi ko ka fara ba zan ba. Kuna zuwa kuna gaya wa manyan ƙasar ne abin da Allah ya ce, kuna ɗauko musu ayoyin Ƙur'ani da hadisi kuna gaya musu. Idan kuka je gaban su, bukatun ku kuke zuwa da su. Yawancin su iyayen gidanmu ne, muna zuwa mu zauna da su. Idan muka je da kan suna ce mana ku rabu da waɗannan malaman, ci da addini yake kawo su. Yawancin ku in kuka je gaban su, abu na farko da kuke fara bukatun ku, nawa aka bawa masallatai? Filayen masallatai nawa aka ba kuka cinye? Nawa kuke zuwa karɓi filaye da sunan makarantu ku cinye? Nawa kuke haɗa ake ba ku kuɗaɗe da sunan abin da ya shafi addinin Musulunci, sai dai a zo muku da kes kun raba kuɗaɗen a tsakaninku, kun cinye kuɗaɗen? Wannan abin na farko shi ya fara karya lagon manyan ƙasar nan, suke watanda da baitulmanin Najeriya, saboda ku Allah ya ce Annabi ya ce din bata tsorata ku ba, ku malamai. To ina kuma ga su jahilai ko mu iri irin mu da ba addini ba karatu muka yi na addini mai zurfi ba. Lalacewa ƙasar nan tana hannunku kashi 60. In an ɗauko duk wata gurɓacewa al'umma, Kashi 60 muni, mafi muni shine malaman da suka lalace, suke zuwa gaban masarauta, gaban sarakuna, gaban shugabanni da sunan bukatunsu, ba da sunan abin da Allah ya ce na addini da za su yi jagoranci al'umma ba. Sannan yanzu ba ku da wani abu akan mumbarinku sai faɗa a tsakaninku, sai ƙananan maganganu, sai zage-zage, sai jifan wane da wane. Malami nawa na ji da kunne na yana aika wa malami dan uwansa akan mumbari, yana ce masa, yana zagin sa? Malamai nawa ne kuke wannan? Koyarwa manzo Allah ce? Haka aka ce addinin Musulunci? Sannan mutanen nan da suka taru suka je wajen hukuma ko suka je House Assembly ɗin nan, sun faɗa abin da ya kai su, ko kuma ba kwa wajen. Sun je ne sun ce ga abin da suka je. Idan ba ku yarda ba, me na kasafi kuma a dawo a haɗa kuɗin gora ana cewa fajirai, yan luwaɗi, yan kaza kaza? Wallahi duk malamin da ya ƙara hawa munbari ya zage mu, kafatanin mu, ya ce mana yan luwaɗi, ya ce mana kawale, ya ce mana fajirai, wallahi sai mun rama. Malamai nawa ne aka kama yan luwaɗi a ƙasar nan, da wasu sun tafi lahira? Da luwaɗi muka san su tun muna yara. Malamai nawa ne da sunan addini an kama su da matan mutane? Wannan abun ya isa, ya yi yawa. Kawai mutum sai ya rasa me zai yi, ba karatun ma ya gagare ku, ku zauna. Wallahi da yawa akwai malaman da suke na saura, ina saurara karatun su. In ka haɗa karatun da malaman mu da suka koya mana karatu da waɗanda muka ji iyayen musu ne, wallahi sai kaga kawai tatsuniya kuke zuwa kuke yi. Sai malami ya hau kan mumbari ya awa 2 ya sauka, wallahi tallahi ba za ka ƙirga adadin ayoyin Qur'anin da ya ja ya fassara su akan daidai ba, sai dai ka ji kawai soki burutsu da la'antar mutane. La'antar al'umma ake yi suka shigo addinin Musulunci? La'antar al'umma sahabbai suka yi, la'antar al'umma manzo Allah ya koya wa mutane, amma haka suka shigo addinin Musulunci? Ku zagi mutum haka kurun, ku ce mai dan luwaɗi, ba ku ga inda ya luwaɗi ba, ku ce masa kawali, bai kawalci yalka ba, haka kurun. Kuma duk wanda aka zo aka kama aka ce ya kawo inda ya ga luwaɗin nan ko kaza, ido ya raina fata. Saboda ƙasa ta zama ba doka, ba a neman haƙƙin talaka, ba ka da iko in ka je kotu ba za a bi ma haƙƙinka ba. To mu ma kotun mu mumbarin mu, duk mutumin da ya ƙara hawa mumbari ya tsine mana, ya la'ance mu, za mu hau mumbarin mu na TikTok ko Facebook ko fim ɗin mu, wallahi mu zage shi, mu tsine wa masa, mu la'ance shi shi ma. Dan haka ba dan fim ba ne kadai dan luwaɗi. Duk kasuwar duniya da ka sani, kowace dan kasuwa ka shiga, akwai ƴan luwaɗi a kasuwar, akwai kawalai a kasuwar, akwai mazinata. Laifi ne da kowa yake yi. Dan haka kowa ya gyara ya daina. Ba mu ce mu ba 'yan iska ba ne, mun ji, tunda sunan da kuka raɗa mana kenan a duniyance. Amma wallahi ba za mu lamunci wani malami, duk malamin da ya ƙara hawa mumbari ya tsine mana irin wannan zagi, yake mana zagin kare. Ba mu ce kar ku soki fim ba, ba mu ce kar ku ce fim ba kyau ba, ba mu ce ku ce fim bai halatta ba. Duk abin da za ku faɗa, ku faɗa. Ba shi kaɗai ba ne abin da bai halatta ba a abubuwan da mutane suke cin abinci. Ka je kasuwa ka gani yadda ake gudanar da kasuwanci. Bankunan ku da kuke rayuwa da su, dukkan su riba ce take mallakar su. Ya kuka yi da su? Kowa kansa ya sani. Amma wallahi ba mutumin da zai ƙara zagin mu da sunan da'awa, tunda ƙasar ba doka. Duk mutumin da ya zage mu, ya ƙara la'anta mu, ya mana irin wannan zagin wulakancin, wallahi tallahi sai mun rama. Sai dai ƙasar ta zama 'yan iska ne suke jagorantanta kowane ɓangare. 'Yan iskan malamai su fito, 'yan iskan 'yan fim su fito, 'yan iskan 'yan wace kasuwa duk su fito. Mu iri irin mu 'yan iskan mu taru mu ta zagin ƙasar, mu lalata, mu ci mu yi da lalata ta. Amma ƙasar Najeriya lalacewa ta kashi 60 waɗannan malaman ne 'yanci da addini, waɗannan malaman ne wanda suke da sunan malanta suke zuwa gabanin shugabanni suna faɗuwa, suna zub da mutuncin al'umma, mutuncin shugabanci. Wannan shine magana. Is enough, ya isa, wallahi mun gaji. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, ‘yan uwa, an ji yacca Musbahu N Ahmad ya mayar da zazzafan martani tare da jan kunne zuwa ga wasu daga cikin malamai, musamman malamin izalan nan Albani Gombe, da shi da ire-irensa waɗanda suka saba fitowa suna zagi da cin mutunci da caccakar 'yan fim ɗin Hausa akan abubuwan da 'yan fim ɗin Hausa suke wanda bai dace ba. Magana ta gaskiya a nan, 'yan fim ɗin Hausa gaskiya su ma fa ba sa kyautawa, suna abubuwa wanda bai dace ba gaba ɗaya a matsayinsu Na musulmai kuma wa'anda suke shirya fina-finai da al'adun Hausa, amma sai ka ga an fito ana wasu abubuwa wanda gaba ɗaya wannan abubuwan da suke yi ya yi hannun riga da addinin Musulunci, sannan ya yi hannun riga da al'ada Hausa. Kowa sai dai ya san abubuwan da 'yan Hausa fim ɗin wasu daga cikinsu suke yi wanda bai dace ba, magana ta gaskiya kenan. Amma kuma shi ma wannan malami na Izala, Malam Albani Gombe, in an magana ta gaskiya, maganganun da ya fito ya faɗa masu wallahi bai dace ba, ba daidai ba ne ba. Ba yacce za a yi mutum ya fito, mutum ya ɗau wa'azinka irin wannan kalaman da ka fito kana gaya musu, ko da ƙuru ƙiri-ƙiri ka tabbatar da yaƙini ka kama mutum zahiri yana aikata irin laifi irin wannan, ba za ka fito kan mambari kana ce masa ɗan luwaɗi, mazinaci, kawali, kaza kaza da sunan kai kana wa'azi da da'awa ba. Ba zai saurare ka ba, ba zai fahimce ka ba. Ya kamata duk wa'azin da malami ya yi shi da hikima. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ja hankali kai musu da hikima, ka nuna cewa wannan abin da suke bai dace ba, su dawo kan hanya, ba daidai ba ne ba, cikin hikima da tausasa murya, kamar yacce shi ma Malam Musbahu ya faɗa, Musbahu M Ahmad ya faɗa. Magana ta gaskiya haka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama wallahi cikin hikima da tausasa murya ya yi da'awa har aka samu mutane suka shiga addinin Musulunci. To abin da ya kamata, magana ta gaskiya, Malam Albanin Gombe kenan. Amma wannan tsinuwa kaza kaza kaza, karuwai karuwai, luwaɗi ɗin nan ba daidai ba ne ba wallahi. Allah ya kyauta, Allah ya ɗora mu akan daidai. Kuma 'yan Hausa fim ku gyara, kun taimaka sosai wallahi wajen baya wajen lalata al'adun Hausa. Wasu abubuwan da kuke yi a fina-finanku da sunan wai ku Hausa fim, gaba ɗaya wasu rayuwar Turawa da irin Indiyawan nan, wanda gaba ɗaya abubuwan da suke ya saɓa addinin Musulunci, ya saɓa al'adar Hausa, su sai kuke ɗaukowa kuke yi. Yanzu abubuwa kun ga yacce abubuwa suke kasancewa. To Allah Ubangiji ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, amin. Assalamu alaikum.